Fuska biyu, kashi na 15. Washe gari tun 10 an shirya min kayana tsaf. Na je salon aka wanke min gashi. Na so zuwa gurin Rahama amma ban samu dama ba, saboda Momi tana ta min waya wai na yi sauri, ashe ya iso ne. Don ina zuwa ƙofar gida na ga motar shi. Sanda na shiga ɗakin Momi na same ta sai faɗa take mishi. Banda haƙuri babu abin da yake bata. Na shiga ta ce ga ta nan za ta bi ka, amma na ce mata da ka musguna mata to ta taho ko ta yi min waya na zo na ɗauke ta. Su ko su Abba faɗa suka yi min tare da ja mun kunne. Ko gidanmu ban shiga ba muka ɗauki hanya. Duka ni da shi bayan mota muka zauna. Wani soja ne ke jan mu cikin wata galleliyar Hennessy. Tunda muka shiga fuskar shi a turbuɗe tamkar an aiko mishi saƙon mutuwa. Na ce a raina, ka taras gidan ka zo. Zan baka mamaki wannan karan, ba waccan Asama'un da ka sani ba ce, ba wacce ka gasa ba ce wannan, sai dai ta gasa ka. Na buɗe jakata na ciro cingam na ɓare na jefa baki na ci gaba da tauna. Sannan na ciro wayata na shiga neman layin Rahama. Ta ɗauka na ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Ta ce, "Dole ne ki ce na sha ƙamshi, ba kin ƙi zuwa ba ke ma a ɗan san miki ƙamshin ba." Na ce ke na so zuwa Allah, amma yanzu ba lokaci don gani nan bisa hanyar Abuja. Ta ce, "Haba dai." Na ce, "Wallahi." Ta ce, "School?" Na ce, "A'a, su Alhaji sun koro ni. In na ce miki ba a so na sai ki ce ƙarya ne." Ta ce, "Gidan ya Umar?" Na ce, "Sai ki kuma. Kada ki cinye min kuɗi, an jima ki kira ni. Gara ke kina da mai sa miki, sai na ji ki." Ta ce, "To shi kenan, sai kin ji ni." Na ajiye wayar a kan cinyata na buɗe volume ɗinta. Na kira Mina, ta ce, "Sai yau kika kira ni?" Na ce, "Sorry Mina, bana cikin natsuwa 2 days ɗin nan. Shi yasa ko su Fatima ma ban kira ba. Ina ga yau zan shigo Abujan ku." Ta ce, "To kun sai na ji kiran ki, bye." Hakanan na kira Fatima da Bilkisu duk na yi musu bangajiya. Duk wayar da na yi yana ji na. Na jefa wayata cikin aljihun jaka na jingina. Can aka kira shi ya ɗauka, na ji ya ce, "Mai Farida, kin dawo gida ne?" Ban san amsar da ta bashi ba sai na ji ya ce, "Okay. To ni ma gani nan bisa hanya. Ki sa su Joseph su share BQ ɗin nan, muna zuwa yanzu da baƙuwa." Na dube shi da sauri, wato ni za a saka a BQ. Boys quarters kenan fa. Za ka sha mamaki, na raya a raina. Kowace amsa ta bashi oho, sai na ji ya ce, "Yarinyar nan ce?" "Eh, ita." Ya sake yin shiru. Tana magana bana dai jin ko me take faɗa, sai na ji ya ce, "Oh no, kar ki damu. Kin san ba zan ja da maganar su Abba ba, shine kawai. Ba dan su ba da ke tsakani, me zan yi da ita?" A raina na ce yau za a yi ta, don ni ma wallahi ba zan ɗauki rainin hankali ba. Muna isa wani mahaukacin gida muka shiga cikin Abacha Barrack. Na kula gurin duk manyan sojoji ne, don haka tun farkon unguwar har gidan da muka je sojoji ne. Direba ya gama fakin muka fito, ya sa wasu sojoji suka kwashi kayana zuwa boys quarters ɗin, don sun ce mishi sun gyara. Ya ce min na bi su, ban Musa ba don kada na ba da shi, na ga sai wani faman ƙame mishi suke yi. Muna shiga na ga wani madaidaicin falo mai ɗauke da setin kujeru, yadinsu duk ya koɗe. Na ga ɗakunan bacci biyu na leƙa, duka da gadaje ƙanana, sai kicin da bayi. Ai ban zauna ba, don ba zan iya zama a nan ba, ai ni ba 'yar aikin shi ba ce. Nan na fita na bar kayan a falon na nufi ainihin gidan nasu. Tafiya ce mai shegen nisa kafin ka kai gidan. A raina na ce haka kawai ba zan zauna cikin bishiyoyi ba salon maciji ya sare ni. Na shigo falon su ko sallama ban yi ba. Farida na gani tana shirya abinci kan dining tana kallo na ta ga ina zan je. Na samu kujera na hakimce ina kallon TV. Ta bar abin da take yi ta nufi wani ɗaki, ina ganin nan ne ɗakin shi. Jim kaɗan sai ga su tare, ya cire kaki, jallabiya ce fara ta sa jikin shi. Sai gilas ɗin da nake zaton na ƙara ƙarfin ido ne don ko da yaushe yana idon shi. Ya zo wurin da nake fuska tamke ce, "Me kika zo yi nan?" Na mishi wani duba sannan na ce, "Kai zan tambaya." Na mai da kallo na ga TV. Ya ce, "Ke bari ki ji, ba za ki zo ki dama min lissafi ba don na sa a raka ki can ne mazauninki." Na ce, "Tabɗijan, wallahi ba zan zauna a can ba kuma ba 'yar aikin ku ba ce." Ya daka min tsawa, "Ke yi min shiru marar kunya, wuce ki koma." Na gyara zama na ce, "Ni fa babu inda zan je." Farida ta dube shi ta ce, "Soja na, gaskiya yarinyar nan ba ta da kunya." Ya daka min tsawa, "Ba za ki tashi ba?" Na yi banza da su na ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Na ciro wayata na soma kiran layin Momi. Ya tsargu zan kira Momi ne sai ya ce da Farida, "Je ki ci gaba da aikinki." Ina kira kuwa na ce, "Momi, mun iso." Ta ce, "Kun iso lafiya?" Na ce, "Lafiya lau." Sai dai kan in ƙarasa ya amshe wayar. Na dube shi na ce, "Ba ni wayata don ba kai ka siya min ba."
Ya soma faɗin, "Rufe min baki ko in zane ki yanzun nan, kina ji ko?" Na miƙe na ce, "Kai damisar takarda, ka sani na daina tsoron ka yanzu. Da ka buga, amma yanzu mai duka na sai ruwan sama wallahi." Kallo na yake yi, na sani yana mamakin canzawar da na yi ne. Dama a raina na ce haukan tsiya zan musu. Komawa ɗakin matarsa ya yi. Ta zo ta dube ni ta ce, "Ƙaryar rashin kunyar banza kike yi, ba za ki zauna min gida ba." Na miƙe na mata kallon banza na ce, "Gidan banza da wofi gare ki? To ina so ki sani da gidanki da mijinki duk ba sa gabana. Ni da za ki taimaka min ki sa shi ya rubuta min takardata, domin baya cikin mazan da nake so." Ta ce, "Ai shi ma ba son ki yake ba, me zai yi da karuwa?" Na dube ta da sauri na ce, "Wace ce karuwar?" Ta ce, "Ke, mai yawon hotel kawai." Takaici ya zo min, kenan gun mijinta ta je. Haushi da ya kama ni na ce, "Ni da uwarki muke zuwa hotel ɗin ko?" Ta nufo ni wai za ta dake ni. Na ce, "Taɓa ni ki gani." Hayaniyar mu ta fito da shi, ya zo ya ja matarsa tana fusgewa, wai sai ta dake ni. Na koma kan kujera na zauna na ce, "Wannan karan ba zan ɗauki raini ba, haka zan gallabe ku har ya gaji ya maida ni inda ya ɗauko ni." Suna shiga ɗaki ta sa masa kukan kissa tana faɗin, "Ni dai wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, ji yanda take zagar min uwa." Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tare da cewa, "Come on my Farida, ina son ki gane ita yarinyar nan tana taƙama da momi ne, so take ta yi sanadin da momi za ta yi fushi da ni. Kin san kuma bana son ɓacin ran iyayena, shi yasa take yin wannan abin. Tana son na kula ta ta samu dama ta haɗa ni da momi, kin gane?" Ta ɗaga kai ya ce, "To please ki bar ta ta zauna cikin wancan ɗakin da babu kowa. Sannan ko me za ta yi kada ki kula ta, in na zo dai ki gaya min. Kuma saboda neman faɗanta zan raba muku kwana." Da sauri Farida ta dube shi ya ce, "Kin gane, ba wai zan kwana da ita ba ne. A ranar girkinta sai ki kwana a ɗakin ki, ni kuma na kwana a nawa." Ta ce, "To me yasa soja na?" Ya ce, "Za ta iya cewa an tauye mata haƙƙinta." Ta ce, "Amma fa kada ka yi amfani da ita ta je ta raina min wayo. Sannan gaskiya in ma ka je gunta sai dai ka nemi wata matar. Don ni ina ƙyamar namiji ya je gun wata mata sannan ya zo guna." Ya ce, "Don wannan kada ki damu." Amma a cikin ran shi mamakin ta yake ji. Da wani abin ne da yanzu ta soma cewa Allah da Annabi ya ce. Matsayinsa na mai ilimi ya sani yarinyar nan tana da haƙƙi kan shi tun lokacin da aka ɗaura musu aure. Shi kam zai neme ta don yana ji a jikin shi za ta haifa masa ‘ya'ya. Shi kanshi bai san dalilin shi na kasa yi mata hukunci kan abin da ta yi ba, amma ya san abin yi. In tana taƙama da momi ne zai dafa ta cikin ruwan sanyi. Ya dube ta ya ce, "Kada ki damu don wannan, ni naki ne ke kaɗai, kin gane?" Ta ɗaga kai alamar e. Ya fito ya zo inda nake fuskar shi tamke. Ni ma haka na ƙame na banza da shi ya ce, "Kina ji na ko?" Na ki duban shi ya ce, "Ko baki kalle ni ba na sani kunnen ki yana ji." Ya ci gaba da cewa, "Ga ɗaki can ki ɗebo kayanki ki dawo, bana son wannan complaint ɗin." Na dube shi sannan na dubi gun da nake zaton ɗakin ne. Na tashi na ce, "To dama dama dai." Na nufi ɗakin ba uwar komai daga katifa sai wardrobe da toilet. Na ce gara nan ɗin, ni da ban zo zama ba me zan yi da wani ɗaki? Na fito don ƙarfin hali irin nawa. Gun sojojin nan na je na ce ogansu ya ce su kwaso min kayana da suka kai boys quarters. Cikin sauri suka nufi boys quarters ɗin. Ni ko na toge ƙofar falo, suna zuwa na ce su shigo min da shi. Na ga Joseph ya ja baya ya ce, "Oga ya hana shiga ciki fa." Na ce shi ne ya ce ku shiga da shi ciki. Yana sawo kai ɗayan na biye da shi da kaya niki-niki. Ya Umar da ke zaune kan dining ya dube su. "Kai Joseph, wa ya ce ku shigo min nan?" Suka yi tsuru-tsuru, ya daka musu tsawa ya ce su fitar mishi a falo. Jiki na rawa suka fita tare da faɗin, "Sorry sir." Ya juyo kaina da masifa yana ce min ƙatti ba sa shigo mishi. Farida ta ce don rashin sanin haƙƙin musulunci shi yasa ta ce musu su kawo mata ciki. Ni dai banza na yi da su, na kwashi kayana na shiga da su. A raina ina faɗin, me yasa kuka aje su a gidanku? Ko ma menene, ai ku ne kuka kawo ƙattin. Kamar kada na sa kayana a cikin wardrobe ɗin. Amma sai dai na ce bari na saka duk da cewa ni ba mazauniya ba ce, don ba zama ya kawo ni ba. Na yaya zanin da ke kan katifar na wurgo shi waje, na ce gara na shimfiɗa zanina. Na wanke toilet ɗin, na yi wanka da alwala na fito. Bayan na idar da sallah na zauna gefen katifa ina shafa mai. Na yi tsaki a raina na ce ko da mutum zai jera kayan shafa babu. Bayan na gama na tuna da wayata, ga yunwa ina ji. Na fito, shi kaɗai ne yanzu a falon kusa da ɗakunansu. Na ce masa wayata fa, ya yi tamkar bai ji ni ba. Na juya zan tafi ya ce, "Bari ki ji. Ga wayar ki can kan dining, in kika yarda kika kira momi to wallahi tallahi sai na mugun saɓa miki."
Kuma ki yarda ki ce mata wani abu za ki sani. Ni dai na wuce abina, na ɗauki wayata na tsaya ina kallon abincin da suka ci. Shinkafa ce da miya da salad. Na wuce na nufi kicin ɗin. Ƙato ne mai kyau cike da kayan amfani na wuta. Wata yarinya na gani tana wanke-wanke, daga gani 'yar arna ce. Ita ko Farida tana cikin wani ɗan ɗaki da ke kicin ɗin. Ina zaton sito ne, don na hango buhunhuna da kwalaye. Kaina tsaye na nufi gun tukane na soma buɗe-buɗe. Ni kaina na ga ƙarfin halina, da yake duk neman dalili nake yi ban ji ko ɗar ba. Ta juyo ta dube ni ta ce, "Me kika zo yi min a kicin?" Ban tanka mata ba, na soma neman inda zan ga kayan miya. Ta fita fuhu, na san ƙara za ta kai. Ni ko haka nake so, in ya gaji ya maida ni. Sto ɗin na shiga na ɗauko indomi guda biyu. Na zo na buɗe firiza na ɗauko kifi da nama na dafa su lugub. Sannan na tafasa indomi na juye ciki. Duka harkar kwaɗayi na san ta dama. Na koma ɗakina na ci gaba da ci. Ina gamawa na fito falo na je na buɗe firij. Na fito da fresh milk na cika kofi na koma ɗakina. Ita ko ashe tana zuwa ta ce masa gani can na je mata kicin. Ita fa gaskiya ba za ta yarda ba. Ya rarrashe ta da cewa ta ƙyale ni. Na riƙa yi tamkar ban san tana yi ba. Ya ce mata shi ya san yadda zai yi magani na. Haka na yi ta yin abin da nake so cikin gidan nan. Yawancin lokaci ma ba sa nan, ita tana zuwa makaranta a cewarta. Shi kam dama bai cika zama ba saboda yawan tafiye-tafiye. Daga ni sai Mary 'yar wanke-wanke da goge-goge sai kukunsu. Ni dai da kaina nake dafa abin da nake so don ba komai nake ci ba yanzu. Wata rana ma sai na kwaɓa madara da zuma shi zan yi nisha. Matsala ta ɗaya shine rashin kuɗi. Duk wanda momi ta bani na ba su Joseph sun siyo min kati na sa a wayata. In kira wannan in kira wancan. Yau kam ina da baƙuwa, Mina ce ta ce za ta zo min. Don haka na shiga kicin na yi mata mutunniyar ta shinkafar kaza. 12 na gama duka ayyukana. Nan ta kira ni a waya wai sojoji sun hana ta shigowa barikin. Wai sai ta faɗi gunda za ta je ko ta nuna musu kati. Da taimakon su Joseph Mina ta iso gidanmu. Cikin murna muka makala juna. Falo muka zube. Bayan ciye-ciye da shaye-shaye ta zo mana da kaset ɗin Falguni mutumiyar mu ce. Nan muka saka muna ta rawa. Can ta ce wai ina masu gidan, na ce oho. Ni ina ruwana, ba ma magana da su. Ta ce ni fa har yanzu ina mamaki tun da Jamilar gidan kuɗin nan. Ta ƙara tabbatar mana sojan nan mijinki ne. Wai dama da aurenki kika shiga school ɗinmu? Na ja tsaki na ce ai ni an cuce ni wallahi. Duk duniya ba ni da maƙiyi kamar sa. Da sauri Mina ta kalle ni ta ce to saboda me? Na ce tun farko ni ko ganin shi ma ba na son yi. Sannan ga shi mugu na gasu a hannun shi. Yanzu kam ai ba su isa ba daga shi har matar shi. Nan fa wai zaman aure na zo. Mina ta ce amma ba kwa rigima ko? Na ce kin san na ai. Tsokanar su nake da zan faɗa amma ba sa kula ni. Ita ma ya hana ta magana. Da kika ganna nan iskanci iri-iri nake musu amma sun share ni. Muka tafa tare da saka dariya. Gurin 3 Mina ta ce za ta tafi gida. Na ce mata ina son ƙananan kaya nawa kwata-kwata guda biyu ne aka sako min. Da yake ba ni na haɗa kayan ba. Kin san ni da son ƙananan kaya. Ta ce dan dai baki da tayim ne da mun shiga wani shegen botuk kin ga kaya kuwa? Na ce dan tayim ina da tayim, matsalar shine kuɗi. Ta ce zo mu je ina da kuɗi jakata. Da sauri na jawo ta shadda ɗan ƙaramin gyale na saka shi kan kafaɗata muka fita. Kai na ruɗe da kayan botik ɗin nan. Ta ce gurin ai na matar shugaban ƙasa ne. Kaya muka yi ta jira ina cewa ya isa sai Mina ta ce ke dai ƙara. Haka muka fito gun niki-niki da kaya muka wuce gidansu. Sai magariba direban ta ya maido ni gida. Hankalin ya Umar tashi sanda na shiga gidan ya tasa su Joseph yana ta musu masifa. Me yasa suka bar ni na fita? Ya buga waya Kaduna an ce ban je ba. Ya kira lambar waya ta ba ta shiga. Bai da lambar sabon layin da na canja. Sai ga motar su Mina ta shigo da ni. Nan ya isko mu cikin bala'i yana tambayar direba shine wa. Ba direba ba, ni kaina na tsorata duk rashin kunyata. Cikin kiɗimewa da in'ina direba ya ce, ni am a dama direban Mina ne. Ta je gidan ne aka ce na kawo ta. Ni ko da sauri na ɗauki ledojin kayana na yi cikin gidan da gudu. Farida da ke zaune a falo tana cika tana batsewa. Ita takaicinta don me zai damu kansa don na tafi yawo. Ganina da kaya niki-niki ya sa ta faɗin ai sai ka shigo ga ta nan da tsaraba. To mai sauraro a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar nan Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da yin comment. Mun gode.